Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Dr. Zara tana cewa, "Yau dai na kawo maka babbar baƙuwar ku gaisa." Dr. Nasir cikin damuwa ya ɗago ya ce, "Ai sai ku faɗa mata ta buɗe fuskar ta mu gaisa." Tana ƙoƙarin cire face mask ɗin kenan idanuwan Dr. Nasir ya sauka akan na Khadija. Tab, ya kuke gani za a yi? A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Cirewar face mask ɗin fuskar ke da wuya idanuwan Dr. Nasir ya sauka akan Khadija, inda nan da nan take ya ji ƙwaƙwalwarsa kansa na juyawa tare da wani irin mummunan faɗuwar gaba suka sauka a ilahirin jikinsa. Nan take ya nuna ta da yatsa tare da buɗe bakinsa ya ambaci sunanta cikin sautin mamaki, "Khadija." Ta ce, "Gaye." Yusra da Zara ba su nuna wa Dr. Nasir Khadija ta labarta musu abin da ya yi mata ba. Inda Dr. Nasir ya samu waje guda ya zauna ya zuba tagumi, inda Khadija ita kuma ta koma gefe guda tana sheƙar kuka kamar ƙaramar yarinya. Yusra ce ta buɗi baki ta ce, "Ya kamata ku sanar da mu abin da ke faruwa." Dr. Zara ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Dr. Nasir miƙewa ya yi daga tagumin da ya yi da ya sarƙafe hannunsa biyu a bayansa. Ya fara kai komo cikin ofis ɗin, fuskarsa ɗauke da ilahirin damuwa. Daga bisani ya koma jikin windo da ke ofis ɗin ya tsaya. Tsawon mintuna 3, daga bisani ya dawo ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin ya zauna. Ya juyo da kallonsa zuwa gare ta. Nan take Dr. Nasir ya ambaci sunanta, "Khadija," cikin sanyayyiyar murya. "Damar rai kangare, ashe za mu sake ganin juna?" Cikin murya mai ɗauke da shashsheƙar kuka ta fara amsa masa da cewar, "Za mu haɗu mana, saboda kai na zo garin nan. Na kira wayarka several times amma ka kasa ɗagawa. Tun ina Kaduna nake kiran ka amma na kasa samun ka. Inda na sauka gidan ƙawata take bani labarin wani dakta, ashe kai ne ake ban labarin ka?" A can ɓangaren kuwa, tun bayan marin da Ramla ta sha wajen Baba Sa'ani ya sa ta shige ɗaki ta manne jikin bangon ɗakin, ta rasa abin da yake damunta. Ta ce a ranta, an zo wajen. Zee ta yi sallama hannunta riƙe da robar ruwa mai sanyi ta ce, "Karɓi ki sha ko za ki samu sanyi a cikin zuciyarki. Ina so ki san cewa dama kin san dole wannan ranar za ta zo. Ai yanzu ne za a fara wasan, wannan shimfiɗa ce." Ta kasa ba ta amsa har ta gama surutanta ba ta ce mata ƙala ba. Bayan Kamal ya isa gida, Hauwa ta tarar da shi kamar yadda ta saba. Ta lura dai yau ba shi da kuzari, nan ta bi shi a yadda yake so. Kamal ya kasa zaune ya kasa tsaye, Hauwa ta iske shi a haka, ta tsaya a gabansa ta ce, "Masoyi, na jima ina ganin sauyi a gare ka, amma da zarar na yi ma magana sai kai min musu, don Allah me hakan yake nufi?" Ya dakatar da ita ta hanyar nuna ta da yatsa ya ce, "Ki bar ni na ji da abin da yake damuna, an zo ƙarnin da dole sai kin shiga lamarin kema," cewar Kamal. "Ban fahimce ka ba, amma idan ba za ka damu ba, ka yi min yadda zan gane." Cikin inda inda ya ce, "Ina nufin dole na sanar da ke mutanen da suka damfare ni har na tsawon wasu kuɗaɗe masu yawa." "Kana me hakan ta faru a kanka? Allah ya tsare to." Ta koma ɗaki ta bar shi a nan. Wayarta ce ta hau ƙara, ta dubi fuskar wayar ganin namba ce babu suna. Ya sa ta yi jim kafin ta ɗaga, sai da aka yi ta kira har sau uku sannan ta ɗaga. A can ɗaya gefen kuwa Zee ta maƙe murya sannan ta gabatar mata da kanta. Nan take shaida mata idan ba za ta damu ba tana so gobe za ta zo gidanta don akwai muhimmiyar magana da take so su yi. Haka kuwa aka yi, ta amince mata. Bayan sun kammala wayar kenan.
Ta shiga saƙe-saƙe a zuciyarta tana cewa, to Allah dai ya kai mu goben. Kamal dai ya rasa tudun dafawa, haka ya yi ta fama har ya fara samun nutsuwa, sannan ya nufi wajen Hauwa. A can ɓangaren Dr. Nasu kuwa tuni ya sadakar, ya san yanzu ba shi da bakin da zai kare kansa daga tuggun Khadija, don yanzu haka suna tare a gidansa, ta ma kuma saki jikinta da shi. Washe gari ne tun sassafe Zee ta tashi ta gyara gida tas, ta kama shaidawa Baba Sa'a idan rana ta yi za ta je gidan wata innarta don ta gaishe ta. Baba ta ce ba damuwa, Allah ya kai mu anjima. A can ɗaki kuwa Ramla ce kwance a tsakiyar gadon ɗakin, da alama tana cikin damuwa. Zee ta shigo ta tarar da ita a irin wannan halin, ta yi dariyar mugunta. Wai ke baiwa Allah, ba za ki tashi ki sake ba? Kin fa san kina jefa kanki cikin mawuyacin hali. Ki dinga tunawa kina da matsalar da ba ta son damuwa. Sannan ne ta ɗago ta kalle ta ta magantu. Ai ko me Zee, ke ce silar komai. Kin sani, kin sa ni farin ciki, yanzu kuma kin jefa rayuwata a baƙin ciki. Ni dai na barki da Allah. Ta taɓa baki ta galla mata harawa, to kina zargin da hannuna a cikin wannan abin kenan, amma kin tafka babban kuskure sosai. Tana gama faɗa ta miƙe ta shiga wanka. A can ɓangaren Kamal tuni ya bayyana a gaban mahaifiyarsa, durƙushe yake a gabanta yana zayyano mata maganganu. Ta yi jim da jin abin da ɗan nata yake faɗa mata. Ta gyara zama ta nisa, ta kuma yi ajiyar zuciya, ta haɗiye yawun da ke bakinta. Ta ƙara gyara murya, ta ɗan tsuke fuska kaɗan ta ce, na gamsu da abin da ka faɗa, amma ina so kai da Ramla ku cire son zuciyarku, ku haƙura da juna. Wannan abin da kuke son ƙullawa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ba zai haifar da komai ba sai tashin hankali da kuma da na sani. Zai iya ɓata 10 da 20. Ku canja tunani, na san ba haramun ba ne, amma Bahaushe yana cewa ana barin halak don kunya. Ita kanta Ramla ta ci amanar aminiyarta da take ta ci amanar amintar da take tsakaninsu don ba ta yi daidai ba. Ka kuma ce mace ta kai kuma mace ta ruɗe ka, za ka ɓata alaƙar da ke tsakaninka da matarka. Duk kun ci amana kuma kuna da laifi. Ka je ka ƙara tunani, ni zan tashi na yi sallah, na ga lokaci ya yi. Na ga lokaci ya yi kuma yana nema ma ya ƙure. Cewar Hajiya Mama. Ta miƙe ta bar shi a nan yana faman goge-goge. Gumi ne yake kwarara kamar an saki famfo. Ya jima haka shiru ba Hajiya Mama, ba alamarta. Ko da ya tashi da nufin ya je ya mata sallama ya tarar ta yi bacci. Haka ya fito jiki a sanyaye, ya fito daga gidan, ya buɗe motarsa ya shiga tagumi. Tagumi ya yi hannu bibbiyu, ji ya yi kamar ba zai iya tuƙa motar ba. Wayarsa ce ta hau ƙara, hannu ya sa ya ɗauka. Sunan Ramla ne ya bayyana a fuskar wayar. Wani daɗi ne ya lulluɓe shi, ya saurin ɗagawa ya kara a kunnensa. A can ɓangaren Ramla kuwa ta ce ta fashe masa da kuka tana cewa ya taimaka, ya san abin da ya kamata ya yi a kai. Da ƙyar ya iya shawo kanta ta haƙura, ya kuma ce mata yanzu haka ya fito daga wajen Hajiya Mama, ita ma ba a samu nasara ba, don haka su ci gaba da addu'a kawai, ita ce maganin komai. Bayan sun yi sallama ne ya samu ƙwarin gwiwar da zai ja motar. A can ɓangaren Hauwa kuwa tun lokacin da Zee ta isa gidanta take jin.